Ƙarfe, tsohuwar tukunya, gani na zo.
Da Allah ya sa mutane sun san sirrin da yake cikin wannan sana'a ta jari bola, to da mutum ma ba zai shiga siyasa ce zai takarar gwamna ba.
Yaro gashi kamar mutumin kirki, ashe munafiki dan iska ne.
Ni nake san kasata?
Ka san waɗannan?
Wallahi ban san su ba.
Idan ɗan sanda a ƙasa kowace iri ce a duniya bai gyaru ba, to ina tabbatar maka al'umma suna cikin tashin hankali da fitina.
Gidan yari za a kai ni.
Daga kama yaro sai a ce za a yi kotu.
Aiki za ku koya mai ne?
Suka ce wani suke siyarwa kaya.
Ka sata lafiya shine zai fi kowa ba da shaida a kanka.
Waye shi?
Awal ne.
Maciyaci irin wannan?
Wai wannan wani irin son kai ne?
Shi ne ai.
Kannywood Exclusive ke gabatar muku da
Su wa'annan yaran suna sai da ma'awal kayan sata, kuma sun tabbatar da haka san ansa.
Ba zan ba da wani abu don ku zare ɗana daga cikin wannan abu ba.
Sun ci mutunci na.
Tsangwama, wulaƙanci, ƙasƙanci, kallon hadarin kaji, ka ƙi su ko ka so su, su dai sana'arsu suke yi. Lu'u-lu'u.
Barayin banza, barayin wofi.
Ina kuɗi zai fito?
Dama ita duniya sha'anin kowa daban, to amma fa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Lu'u-lu'u.
Kin fi kowa sanin halin mahaifinki.
Mahaifina yana so ya raba ni da Auwal.
Ki rabu da shi mana. Me kike tunani yanzu?
Ka ce har yanzu dai kana bullawa.
Na gode miki sosai. Sai wata rana.
Sai yaushe za mu yi arziki kenan?
Gani na ga Allah, ina son in share shi bisa doron ƙasa. Babu shi.
Na fahimci abin da kace ba.
Akwai matsala.
Kusan mafita.
Lu'u-lu'u, labari da kuma tsara shi Ibrahim Bala, ɗaukar nauyi Lawal A. Agga Bawan Mata, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wa ya faɗa maka shi muka so kawo wuƙa?
Shi ne na cika mun kaji. Mu haƙura kawai.
Har ya fara ambaton sunayen mutane a bakinsa. Asirin mu zai tonu.
Ba da umarni Ali Gumzak tare da Aminu K. Eza. Lu'u-lu'u.
Me amfanin wannan?
Ba ƙaramin shiri za a yi ba.
Kai baka san kunar da zuciya take ban ana yaba wannan mutumin.
Baƙin ciki ne a cikin rayuwata.
In karya shi shi ke so ba kori ba.
Lu'u-lu'u. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare tun daga ranar 1 ga watan Januwari na shekara ta 2022 a tashar Kannywood Exclusive TV.